Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar dai yadda tashar Sautin Hikima ta alƙawarta muku cewa za ta ci gaba da ɗora muku sababbin littattafai na fitacciyar marubuciyarku Safiya Abdullahi Musa Huguma. To a yau za ta cika wannan alƙawarin. Yau dai ga mu ɗauke da wani sabon littafi nata mai suna Namiji Tabarmar Ƙashi. To, mai sauraro, ko yaya wannan labari zai kasance? Ni dai na sani cewa labari ne da zai matuƙar jan hankalinka, zai kuma ƙayatar da kai. Da fatan za ku kasance da mu don jin yaya labarin zai kaya. Babi na ɗaya. Ƙawataccen bedroom ne mai yalwa wanda ya wadatu da kyakkyawan kayan gado da suka kasance cikamakin ado da kyawun ɗaki. Komai da ke cikin ɗakin an haɗa masa kalo iri ɗaya, creamy white da ratsin gold mai ɗaukan idanu. Ya wadatu da sanyin AC da kuma haske sosai tarwai. Sai dai kuma abin da zai baka mamaki shine, duk da irin kayan ado da ƙawar da bedroom ɗin ya mallaka, kusan komai na ɗakin a hargitse yake. Hatta da tattausan farin bedsheet ɗin da comforter ɗin da ke daga gaban gadon a yamutse suke guri guda. Uwa uba kuma dukkaninsu sun yi staining da wasu abubuwa da ba za ka iya tantance meye a jiki ba. Illa dai ka rage wa kanka wahala ka kira su da datti kai tsaye. Daga can tsakiyar gadon kuwa matashiya ce zaune sannan a cure waje ɗaya, tamkar wadda ke shirin saka kanta cikin gangar jikinta ta koma abu guda. Ta runguma gwiwoyinta sosai a ƙirjinta. Ba ka iya hangen fuskarta, amma kana iya hangen sassalkan gashinta mai tsawo da santsi da ya ci kurkuɗe. Kwatankwacin yadda zare yake cakuɗewa guri guda, tsawon sumar ya sanya ta barbazuwa har saman ƙafafunta, ya kuma rufe dogayen fararen singalalin hannunta. Rigar jikinta doguwar riga ce ta wani material mai ruwan madara. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san mai tsada ne sosai. Sai dai shi kansa ya canza yanayi, ya yi wani irin azababben squeezing. Idan ka kasa kunne da kyau za ka iya jin sautin kukanta, sautin da ba shi da wani ƙarfi ko karsashi a cikinsa ko musƙala zarratin, saboda rashin wadatacciyar garkuwar jiki da za ta bata wannan damar. Uwa uba kuma ta yi kukan, ta yi kukan har bata san adadi ba. Ta zub da hawayen har sai da ta daina sanin abin da take yi da kuma lokacin tahowarsu, har sai da idanunta suka fara gani dishi-dishi. Ta yanke tsammani daga samun dukkan wani ɗauki, ta kuma sallama wa ƙaddarar rayuwarta. Duk da cewa a hankali ya buɗe ƙofar ɗakin, amma hakan bai hana ta jin alamun an buɗe ɗin ba. A hankali ta ɗaga kanta, ta kuma sauke dubanta ga bakin ƙofar. Duk da mummunar wahala da ibtila'i mai gigita hankali da kusar da imanin mai raunin tauhidi da take fuskanta. Amma har yanzu kyakkyawar fuskar nan tata tana nan yadda take. Wani irin kyau na daban mai matuƙar tasiri da fusgar hankalin da ya gagara gushewa shimfiɗe saman fuskar tata. Sai dai kana kallonta, ka san ba haka take ba, abubuwa da yawa sun canza wannan fuskar. Shi da ita suka zuba wa juna ido kamar yau ce ranar farko da suka fara ganin juna. Kowannensu shi da ita suka zuba wa juna ido kamar yau ce ranar farko da suka fara ganin juna. Kowannensu da kalar kallon da yake wa ɗan uwansa. Dariya ya saki ya cire hannuwansa daga aljihun turoza ɗin jikinsa ya fara takowa zuwa cikin ɗakin. Bayan ya sanya hannu ya mai da murfin ƙofar ɗakin ya rufe. Yana takowa yana tafa hannayensa. Idanunsa kuma a kanta kamar yadda dariyarsa bata yanke ba, ita kuma ta ci gaba da binsa da kallo, zuciyarta tana la'antarsa, tana sake ɗaukaka ƙararsa zuwa ga sammai Ubangijin al'arshi. A haka ya ƙaraso ya jawo stool zuwa gaban gadon, ya zauna sosai yana fuskantar ta haɗi da taka gefen gadon da ƙafarsa guda ɗaya. Ke wai kina tunanin akwai abin da zaki yi da zai warware duka shirina? Ko kina zaton zaki kuɓuta da sauƙi haka? Kyawawan idanunta da suka sake zama manya-manya ta lumshe. Raguwar hawayen da ba su samu damar zubowa ba suka gangaro, sannan ta buɗe su tarwai a kansa. Ba ni da tsimi kuma ba ni dabara, ban isa na fidda kaina ba, amma na kai wa mai kowa mai komai, mai iko akan kowa ƙararka, ko da ka yi ajalina, ko da bayan raina, Ina fatan nutsuwa da salama su yi ƙaura daga rayuwarka, ka girbe abu fiye da abin da ka shuka. Ido ya rintse ya kuma buɗe a tare yana sakin ƙaramin murmushi. Sai ya miƙe tsaye. Daɗina da ke tawakkali. Ya yi furucin yana ƙara taku biyu zuwa gaban gadon. Ya haye gefen gadon ya zauna. Sai ta yi saurin sake tattara ƙafafunta, ta rungume su da kyau, kamar wanda yake shirin raɓa mata maciji a jikinta. Ƙafafun nata ya bi da kallo har ya zuwa fuskarta, sai ya sake ƙyalƙyalewa da dariya. Ina son ki, kuma ba na jin zan daina son ki. Sai dai kin shiga hurumin da ba naki ba, kin shiga gonar da ba taki ba, kin tsallaka iyakarki, kuma a yanzu na fi buƙatar waɗannan abubuwan fiye da ke. Ki ɗauko min su ki damƙa min, ke kuma na bar ki ki ci gaba da rayuwarki cikin salama. Kai take girgizawa tana hawaye, wani irin mamakinsa tana jin kamar zai kashe ta. Kowace rana da za ta ɓullo zuwa faɗuwarta cikin shakka da kokonto take. Anya wannan ɗan Adam ne? Anya Adam ɗinta ne? Anya ba musayansa aka yi mata ba kuwa? Ko kuma wata rundunar mugayen shaiɗanun aljanu ta shige jikinsa ne ta samu mafaka? Don abin da yake yi a yanzu, da ainihin wannan siffar tasa ta yanzu, ba ta taɓa ganinta a tattare da Adam ɗin ba, ko da kuwa cikin mafarkan bacci, bare a kai ga rayuwa ta zahiri. Adam ɗin da ko ƙuda baya ƙaunar ya sauka a kanta. Adam ɗin da ke kuka da idanunsa akan ba ta da lafiya. Adam ɗin da yake kasa bacci saboda ta shiga damuwa. Adam ɗin da yake kasa sukuni idan tana da buƙata har sai ya adar mata. Dole ta shiga shakka. Amma kuma kullum yana ƙara tabbatar mata da cewa shi ɗin ne fa, ba wai kama ko musaya ba ne. To me yake faruwa? Ba zan taɓa baka ba, burinka ba zai taɓa cika ba, sai dai na rasa rayuwata. Ka yi duk abin da ka ga dama. Ta faɗa tana jin ɓacin rai yana taso mata, tare da wani irin ƙwarin gwiwar tunkarar duk nau'in kalar azaba, tuggu da makircin da ya shirya mata. Wani murmushi ya kuma saki yana dubanta da wani irin kallo na ƙasa-ƙasa mai cike da tarin mugunta. Ke kika jawo kanki koma meye? Tunda ke muguwa ce, ba za ki iya sallama min abin da kika fi ƙarfinsa ba ta ko'ina. To ni ma ba zan sassauta miki ba, har sai sanda kika gasu, kika ji cewa za ki iya sallamawa. Daga haka ya miƙe ya fara fidda kayan jikinsa yana zubarwa a wajen. Idanu ta buɗe da kyau cikin tsananin tashin hankali tana dubansa. Kada dai a ce haƙƙinsa na aure yake shirin karɓa kamar yadda ya saba? Zallar rashin imanin da yake gwada mata bai sanya ya ɗaga mata ƙafa ba. Yakan ce, har yanzu fa a sunan matata kike, ban saki igiyar ba. Wannan abin da ke faruwa wani issue ne na daban da ya shafi interest ɗina da kuma naki. A duk lokaci irin wannan idan ya raɓe ta, tana jin ina ma za ta iya buɗe idanu ta ganta kwance cikin ramin ƙabarinta. Banda addininmu ya haramta kisan kai, naka ko na wani. Tabbas, da tuni ta tsufa da kai kanta kiyama. Da gaske so yake ya kusance ta alhalin ya san cewa a cikin jinin al'ada take. Rashin imanin nasa ƙara gaba-gaba yake. Dole ta ce rundunar shaiɗanun aljanu ne suka shige shi. Dan lamarinsa ya fi ƙarfin shaiɗani guda ɗaya. Kansa tsaye ya nufo ta gadan-gadan, kamar ba Adam ɗin nan da a baya a lokuta irin wannan yake sanya ta ta ji babu ya ita cikin ‘ya'ya mata ba. Ya sanya ta ta ji duk duniya babu macen da ta yi sa'ar abokin rayuwa irin ta ba. A yanzu ya koma mata wani tsohon annamimin ifiritu, mashayin jinin bil'adama, da ko motsinsa ba ta son ta ji bare ya raɓe ta. Ba shi da maraba da ƙaton shaiɗani a idanuwanta. Ringin ɗin wayarsa ya dakatar da shi daga sake tunkaro ta, sai ya koma cikin aljihun wandonsa da ya yasar yana lalubar wayar. Cikin hanzari ya kara ta a kunnensa, sai kuma ya ce, "Ok, yanzu, yanzu, Tom." Ya latse wayar da sauri ya maida ta, sannan ya soma mayar da kayan jikin nasa tana daga zaune, tana kallonsa. Ga mamakinta, sai ta ga yana bi yana ɓalla batum na rigarsa yana watsarwa. Ya kama gaban rigarsa da ƙarfin tsiya ya ciccizge ta, ya tsugunna, Ya jawo filet ɗin tangaran ɗin da ke ajiye gefe, wanda ya kawo mata abincin da ba ta buɗawa bare ta taɓa. Ya ɗaga shi har abincin ya tamfatsa shi da ƙasa ya tarwatse. Ya ɗauki wani yanki daga ciki ya yanki jikinsa ya kuma shashafe maiƙon jikinsa. Sake miƙewa ya yi ya fara fatali da kayan da ke saman madubi. Duk wani abu na gilas da ke ɗakin, yana cewa da matuƙar ɗaukaka murya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki tsaya, ki tsaya don Allah, ya salam. Kar ki ji wa kanki ciwo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu ya baki lafiya. Yana faɗa hawaye na sauka a idanunsa. Yana kuma ci gaba da tarwatsa ɗakin tare da sake hargitsa shi. Bayan tsayuwa da ta yi, ta yi masa gyara na nutsuwa, wai ko hakan zai sanya wani daga cikin ahalin nata su ankara da cewa akwai ragowar hankali tattare da ita. Sanƙamewa ta yi a zaune, tunaninta ya ɗinke cif kan meye manufar Adam na aikata haka. Sai dai koma meye, ta san halinsa, ungulu ne baya jewar banza. Ba shakka akwai abin da yake shiri sake ƙullawa. Kafin ta kai ga lalubo abin da ke shirin faruwa, sai ta tsinci muryoyin mutanen da a kullum take addu'ar isowarsu gare ta. Ƙila akwai wani haske da zai riske ta, ya kuma zama silar fitarta daga duhu zuwa hasken. Da mugun ƙarfi ta yunƙura za ta dira daga gadon. Ya yi carab ya tsallako, ya damƙe ta, ya ci kwikwiye ta da kyau, yana sake yamutsa rigarta da yamutsatsen gashinta. Ya mata mugun riƙon da ba za ta iya ƙwacewa ba, saboda bambancin ƙarfi da kuma ƙarancin garkuwar jiki da ke tare da ita. Don haka ta buɗe baki da zummar kiran ɗaya daga ciki. Ko da kin kira su ma sun shigo, sunanki ba zai canza ba a idanunsu. Sunanki mahaukaciya har yau har gobe, sai ranar da kika fanshi kanki, ni kuma zan wanke ki a idanun duniya. Daga haka ya ci gaba da ƙaraji da ambaton sunan Allah, ya nemi ta kyakkyawar riƙo. Ita kuma ta ci gaba da yunƙurin ƙwacewa, hawaye na gudu bisa fuskarta. Kokawa ta ɓarke a tsakaninsu, duk da cewa ba wata nasara a hakan, sai azabar riƙon da ya mata da take sha. Daidai sanda aka turo ƙofar da sauri aka shigo, ya saki wani lafiyayyen murmushi. Daga can ƙasan zuciyarsa, burinsa ya cika, filan ɗinsa ya tafi a daidai, dama abin da yake so kenan. To fa mai sauraro, wannan wani irin sabon salon labari ne. Shin waye Adam? Kuma wace ce wannan matar tasa? Kuma wane dalili ko hujja da ya riƙa na ake azabtar da matarsa? Na san za ku so ku ji cikakken labarin, za ku so kuma ku samu amsoshin tambayoyin nan naku. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Sautin Hikima don samun amsoshin dukkanin waɗannan tambayoyi naku. Na gode da sauraron tashar Sautin Hikima. Ina muku fatan alkhairi.